Wani lokaci da ya wuce na halarci wani zama na majami'a domin kawai na ga abin da mutane ke yi. Ranar wata Laraba ne da dare, kuma mai wa'azin ya yi magana na kimanin mintuna 5, ya faɗi duk abin da zai faɗa, sai abin sha'awa ya faru. Ya tambayi mahalarta, to wa yake da matsala? Ya faɗa min. Sai wani ya ce na rasa aikina, ina shan wahala. To jama'a a yi wa Jeff addu'a. Sai kowa ya fara yi wa Jeff addu'a. Sai kuma wani ya ce aurena ya mutu, ta ƙwace gidan. Kowa ya addu'a ga. Sai wata mata, an gwada ni ina da ciwon daji, nan ma kowa ya fara yi mata addu'a. Sai wani a gefe ɗaya ya ce, ka rasa aiki? Mu yi magana daga baya, akwai dama a kamfanina. Sai suka fara. Dalilin da ya tara su ba wai cewa wannan mai wa'azi zai yi magana ne na tsawon awanni ba, kuma za su zauna su saurara ba. Tun da farko sun taru ne a wannan taron saboda suna da wurin da za a ji kokensu, inda za a iya taimaka musu. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙware wajen saurare. Muna tunanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda yake sauraron mutane. I ƙwarai yana yi, kuma shi mai jure saurare ne. Mafi yawan lokaci mutanen da kake son kawo sauyi ga zuciyoyinsu, ni da kai za mu na tunanin idan muka yi musu magana za su sauya. Bari na gaya maka, fiye da sauraron mutane, dole mu koyi sauraron buƙatarsu, dole mu koyi sauraron mutane. Ba wai ka saurara don ka ba su amsa ka yi musu gardama ba, ko kafin ma ka gama sauraron abin da za su ce har ka tanadi amsoshi 10 gare su. A'a, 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 kawai ka saurara. Kada ka saurara alhali ka riga ka shirya zan amsa musu da kyau. Akwai mutanen da suke sauraron tambaya kafin ka gama za su katse ka. Ai bari in gaya maka kaza kaza. A'a, a'a, kawai ka saurara. Wannan ba musu ba ne, ba gasa bace, ba rusa su za ka yi ba da shaida. Wannan ba wani nau'in gasa bace da za mu mayar musu da martani ba har mu kai ga a yi mana takbir. A'a, a'a, ba haka ba. Aikinka shine ka saurara da farko, ka bari mutane su faɗi abin da za su faɗa, ka bar iyalinka su furta abin da ke damunsu. Sannan da farko idan ba za ka ƙarfafa ba, to ka san wani hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bil mu'minina ra'uf rahim. Annabi ra'uf ne, wanda ke nufin mai matuƙar tausayi ne. Ma'ana yana ƙasƙantar da kansa domin fahimtar damuwar wasu. A lokuta da yawa za ka samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sun zo wajensa sun ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza. Za ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya je gare su yana mai cewa kamata ya kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Suna zuwa wajensa su gaya masa damuwarsu. Wannan shine nutsuwar da suke samu wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yau duk wani mai siffa ta addini ko yake wakilta addini, mutane ba sa son zuwa wajensa, sai dai mu guje masa. Kai idan na je wajen lecture za su fara, ba na son yin hakan. To wannan na nuna cewa ni da kai ba mu da iko. Aikinmu shine tunatar cikin hikima, kuma ba za ka iya ba idan ba mu zama masu tausayi da saurare cikin hikima ba. Idan ba mu tausaya wa damuwarsu ba, baka buƙatar ka yarda da tunanin wani, amma kowa na da ikon ra'ayinsa, kowa na da ra'ayi da suke rayuwa da shi, kuma ya kamata mu yi hakan musamman ga waɗanda muke so.
Please make special du'as for our patrons who made this possible by supporting us on Patreon. Insha'Allah.